أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باقي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barka da saduwa na masallaci mai albarka, Masjid Wasiya da ke nan unguwar Gumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Alhamis 24 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1442, wanda shine ya zo daidai da 10 ga watan 12 miladiya ta 2020. Majalisin na tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin tafsirin suratul Safat. Sadni wata mun tattauna akan ɗaya daga cikin yan Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam wadda Allah madauki sarki ce a yanka shi, shine Annabi Ismail alayhi salatu wassalam. Bayan gama bayani da Ubangiji ya mana akan wannan ɗa mai albarka, Allah mai sarki sai ya goya da kuma magana akan ɗan Annabi Ibrahim ɗin shi ma, wanda shine Annabi Ishaq alayhi salatu wassalam. Da Allah madaukin sarki cewa basharnahu bi Ishaqa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين.
Allah madaukin sarki ya ce basharnahu bi Ishaqa nabiyyan min as-salihin wa barakna alayhi wa ala Ishaq wa min dhurriyyatihima muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin. Allah mai sarki yake cewa mun yi wa Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam bishara da Ishaqa, shi ma annabi ne cikin nagartattun bayi. Wa barakna alaihi, Allah ya ce mun yi albarka gare shi, wa ala Ishaq, kuma sannan haka na dan shi Ishaq ma mun yi albarka gare shi. Wa min zurriyyatihi ma, Allah ya ce daga cikin zuriyar Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq akwai muhsinun, akwai da yake kyautata bauta ga Allah muminai, wa zalimun li nafsihi, sannan akwai kuma wanda ya zalunci kanshi, mubin, wanda zalunci shafili yake. Allah madauki sarki ya ci gaba da bayani game da 'ya'ya da Allah madauki sarki ya ba wa Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Lokacin da Allah madauki sarki ya ne jarrabi Annabi Ibrahim ko kuma ya gwada imanin Annabi Ibrahim da haƙurinsa da juriyarsa da kullarsa, Allah ya ce yanka ɗan shi mai suna Ismail. A lokacin Annabi Ibrahim da kusan shekara 80 da wani abu, Annabi Ishaq kuma Annabi Ismail ya fara girma, ya kai matakin da zai yi wa kansa amfani, zai yi wa mahaifin shi amfani, zai yi wa kanshi ɗawainiya. Allah madaukin sarki sai ya ce baban ka yanka shi domin mu ga shin abin da ka fi so a rayuwarka, ka fi ƙauna, ka fi jin shi a jikinka, za ka iya haƙura da shi don bin umarnin Allah ko ba za ka iya ba. To da Allah madaukin sarki ya jarraba Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya gaya wa ɗan shi, ɗan shi kuma yadda ya kwanta za a yanka shi. Allah sarki ya je, Allah ya ceci yaron da wani rago mai girma wanda shine ya zama sanadiyar tsiran Annabi Ismail. To bayan nan sai Allah ya sake wa Annabi Ibrahim goma ta arziki. To shine sai Allah ya ce wa basharnahu. Bayan wannan kadiyar ta kare, bayan wannan kesin ya kare tsakanin Annabi Ibrahim da ɗan shi Annabi Ismail, Allah ya ce sai muka masa albishir kuma da Ishaqa, wanda wannan Ishaq din ɗa ne ga Annabi Ibrahim, ƙani ne ga Annabi Ismail. Allah ya ce shi ma nabiyan, annabi ne kamar yadda Annabi Ismail shi ma annabi ne, kamar yadda baban shi Annabi Ibrahim annabi ne. Allah ya ce shi ma annabi ne minas salihin, cikin nagartattun bayi. Allah ya ce wa barakna alaihi, Allah ya ce mun yi albarka Ma Annabi Ibrahim a rayuwarsa duniya da lahira. Wa ala Ishaq, Allah ya ce kuma sannan ɗan shi mai suna Ishaq da muka bashi a karo na biyu, Allah ya ce shi ma mun yi albarka gare shi. Wa min zuriyatihi ma, Allah ya ce daga cikin tsatsan ‘ya'ya da zuriya da Annabi Ibrahim ya haifo da kuma shi Annabi Ishaq, Allah ya ce a cikin tsatsansu da zuriyarsu akwai muhsinu, akwai wanda yake kyautata bauta ga Allah, shine mu'mini da musulman cikin su, wa zalimun li nafsihi mubin. Allah ya ce kuma wanda yake zaluntan kansa, kinan kafiri wanda yake bin Allah yake bautawa Allah, da zalunci kuma a fili yake karra, saboda ya riƙe na abin bauta daban kuma bayar Allah. Wannan bisharar da Allah madaukin sarki ya wa Annabi Ibrahim cewa za a ba shi da Annabi Ishaq, bisharar nan ta zo ne ta hanyar harshen mala'iku suka ga wa Annabi Ibrahim. A lokacin Annabi Ibrahim suna tare da matar shi Sara, ita mahaifiyar Annabi Ishaq kan suna tare da Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq suna tare da Sara, suna tafiya, za su tafi zuwa garin da mutanen Lut suke. Su annabin mala'ikun sun zo wucewa ne ta inda Annabi Ibrahim yake shi da matarsa. Da haka da suka zo wucewa sai suka tarar da Annabi Ibrahim da matar shi Sara. Su kuma mala'ikun za su wuce ne su tafi ƙaryar Sadum inda Annabi Lut yake tare da mutanensa. Na Annabi Lut mun faɗi cewa ɗa ne ga abin nan ɗan baffan Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ne. Da haka su za su wuce ne su je garin Annabi Lut alayhi salatu wassalam halakar da shi. To sai suka yada zango a inda Annabi Ibrahim yake shi da matar shi Sara. Suka yi san musu wannan saƙon cewa Allah madaukin sarki zai azurta ka da ke, zai azurta ku da ɗa mai suna Ishaq. Sannan bayan an azurta ku da ɗa mai suna Ishaq, kuma Allah madaukin sarki zai ba wannan yaron annabta, kuma yana cikin nagartattun bayi. Da aka yi suka musu wannan albashir ɗin. Sannan sun sanar da su cewa za mu je mu halakar da mutanen Annabi Lut ne saboda kafircewarsu ga Allah, bayan kafircewa kuma sabon da suke wa Allah. Namiji na neman namiji, mace na neman mace, wanda wannan laifin kadai ya kai Allah ya halakar da su ko da ba su Allah kafirci ba. To amma a bayan wannan laifin kuma suna wa Allah kafirci, da haka su duk wani rukuni na halakar da su su riga sun cika. To sai Allah madauki sarki bishara ga Annabi Ibrahim, matar shi ta yi murna ta ji daɗi, kamar da Allah sarki ba mu labari a cikin suratul Hud aya ta 69 har zuwa aya ta 73. Walaqad ja'at rusuluna Ibrahim bi bushra qalu salama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ. فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد.
Allah madaukin sarki ya ce wa laqad ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra qalu salama. Allah ya ce haƙiƙa tabbas manzanninmu ‘yan aikenmu sun zo ga Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam da albishir. Qalu, sai suka ce mishi salaman, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wannan mala'ikun malamai suka ce mala'iku ne guda uku, da mala'ika Mika'il da Israfil Da kuma mala'ika Jibril. Da haka wannan tawagan mala'iku manya-manya, Jibril da Mika'il da Israfil, su ne Allah maɗaukin sarki ya aiko wa Annabi Ibrahim su yi san mishi wannan saƙo na cewa za su yi su halakar da ƙaryan Annabi Lut, sannan kuma matar shi za ta haifi ɗa mai suna Ishaqa. Da haka wannan mutane, tawagar mala'ikun da suke da yake da sun zo ne a surar ɗan adam, a surar mutane, kamar yadda mun sani mala'iku suna iya rikidewa kamar da Allah ya ba su dama su juya su shiga surar mutum, surar ɗan adam. To shi Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam da ya ga mutane haka masu girma, masu daraja, cikin kayan mutunci sun zo, sai tsammanin baki ne, saboda inda a ce yan garin su ne ai zai san su, kuma zai ga sifar su da alamar su cewa yan garin mu ne. Da haka wannan ganin da ya musu ba su yi kama da yan garin su ba, sifar su da tsarin su ba irin na garin su ba, sai ya tsammanin baki ne. Da haka sai musu mu'amala ta baki. Ya je a take ya samu dan maraƙinsa ya soya ko ya gasa, ya kamo wayannan mala'ikun ya ajiye musu a gabansu. Da ya ajiye, sai juya da baya ya ba su dama domin su ci. To ka san galibi idan ka sa mutane a gaba suna baki, ka ji musu abinci, ba lallai su ci su koshe da suke so ba, amma idan ka bar su ya su za su iya ci yadda suke so. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam da ya tafi ya bar su can dan wani lokaci, sai ya dawo a lokacin da ya kimanta cewa ya kamata a ce sun gama cin abinci sun koshi. Da ya dawo sai ya ga babu abin da suka ɗauka a jikin wannan ɗan maraƙin. Da aka babu naman da suka gutsura, yana nan kamar yadda yake. An gane? To nan ne yasa Annabi Ibrahim alaihi salatu wa aujasa minhum khifa, a take sai tsorata, ya firgita. Da ya gaya mutane haka, alama matafiya, duk matafiya ga zaka samu yana da yunwa ya jikinsa, yana jin yunwa, kuma ya ga ba su ci abinci ba, abin da ya ajiye musu nama ko ba su ci ba, sai tsorata. Qalu la takhaf, sai suka ce masa, ya Ibrahim, kada ka tsorata, dan mun ga alama kaman ka firgita, kada ka tsorata. Inna ursilna ila qaumi Lut, mu fa an tura mu ne zuwa ga tawaga da mutanen garin Annabi Lut. Allah ya aika mu ne domin mu je mu halakar da su, mu kace-kace da garin, mu daga shi sama, mu kife shi. Da haka matsalar mu ba da matsalar mutanen garin ka ba ne, saboda ya san shi ma yana fama da mutanensa, an yi an yi su musulunta, sun ki musulunta, tsammanin shi mutanen shi aka zo halakarwa. Sai aka ce a wannan matsalar ba taka bace, an tura mu ne zuwa ga mutanen Lut alayhi salatu wassalam. To a lokacin da ya zo ya zo na tare wannan mutanen suke wannan maganar, galibi mutanen da kaman al'adar Larabawa, idan miji da mata, idan miji yana zaune da baki, zaka samu galibi su al'adar shine mace tana zuwa ne kan mutane ta tsaya. Wannan su ne al'adar su. Mace za ta zo yanzu kamar kuna zaune a nan, mace zo ce ta tsaya. Da haka aikinta shine duk lokacin da za ku buƙaci abu, za ta yi saurin kawowa. Ana buƙatar cokali, sai ta ɗauko, ana buƙatar kaza. To wannan tsayuwar da matar ta yi, tana ɗan kallon su, tana ɗan jin abin da suke faɗa. Kawai sai suka ce mata fa basharna ha bi Ishaqa. Bayan sun gama ga Annabi Ibrahim abin da ya turo su, ita kuma suka ce mata, to ke kuma Sara, ga wani albishir ke ma gare ki. Allah madaukin sarki ya ce a miki albishir, zaki samu ɗa mai suna Ishaqa, zaki haihu, ɗanki kuma ma har Allah ya riga ya mai suna, sunan yaron ma Ishaqa. Sannan ba a nan ta tsaya ba, wa min wara Ishaqa Yaqub, da ranki da ran mijinki Allah zai muku tsawon ran da bayan kun haifi ɗa Ishaqan zai girma ya yi aure ya haifi ɗa mai suna Yaquba, jikan kuma za ku gan shi da idonku. Sakamakon haƙurin da kuka yi shekara 100 da wani abu ba ku haihu ba, ma ku tada hankalinku ba. Kishi yake ko baiwarki ta haihu baki tada hankalinki ba, to kima Allah mai sarki gashi ya baki. Bayan ma ɗa za ki samu jika, da haka za ki ga ɗanki kuma za ki ga jikanki. Da haka matar fa aqbalat imratu fi sarratin, matar sai ta ɗan leko ta ɗan taga ko ta musu kallon leken ido, fasakkat wajaha, da ta ji ana maganan an mata albishir, ta ɗan leko haka da kanta, ta ce ha, wannan maganar da gaske ne? Fasakkat wajaha, kawai sai ta fara marin kuncinta. Idan labararabe musamman mata, idan abu ya ba su mamaki sai su ce ikon Allah. To mata suna marin fuskar saboda abin ya matuƙar ba su mamaki. To shine a nan Allah yake ba mu labari cewa fasakkat wajaha, sai ta mari fuskarta saboda zunzurutun mamaki cewa ya ina yin shekara 80 da mijina shekararsa 100 da, amma a ce kuma za mu zo mu haihu, ta yaya wannan abin zai faru? Qalat ya wailata, ta ce ya kai tona abin mamaki, A alidu wa ana ajuzun, yanzu ni zan yi haihuwa ga ni tsohuwa tukub dattijuwa da ni, wa haza ba ali shaykha, kuma ga mijina wannan ya riga ya tsufa, ta yaya za mu haihu? Ni dattijuwa, mijina tsoho, ta yaya tsofi za su haihu? Ba jinin al'ada, babu komai. Tun yaushe jinin al'ada na riga na gama, ai da jinin al'ada ake yin kwan haihuwa, to babu wannan, duk an riga an wuce wajen, ta yaya zan haihu? Sai mala'ikun suka ce mata, a ta'ajabina min amrillah? Tace inna hadha la shay'un ajib. Tace gaskiya wannan abin a ce a shekaru na ɗin nan da shekarun mijina a ce na haihu, gaskiya abin mamaki ne. Mala'ikun sai suka ce mata, a ta'ajabina min amrillah? Yanzu ya ke mata Annabi Ibrahim, kina mamaki da al'amarin Allah ne? Ke ba ma kina da mijin ba? Akwai da ba ta da mijin ma Allah ya ba ta dan. Mamar Annabi Isa alayhi salatu wassalam. Bala tana ki kina ma da mijin ai. Atajabina min amrillah, kina mamaki da al'amarin Ubangiji ne? Sai suka ce ta rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Jinkan Allah da tarin alkhairan Allah gare ku ya ku iyalan gidan Annabi Ibrahim. Innahu hamidum majid. Lalle Allah madaukin sarki abin a gode masa ne ko mai girma. Wannan kaga yake tabbatar da kenan inda a cikin suratul Safat Allah yake ce mana basharnahu bi Ishaqa, sai muka mishi albishir da Annabi Ishaqa. Kenan ba Allah ne ya magana kai tsaye da Annabi Ibrahim baki da baki ba, walaqad ja'a rusuna Ibrahim bil bushra. Annabawa ne suka, annabawan Allah shine mala'ikun Allah Mika'il, Israfil da Jibril, su suka zo da wannan albishir din kamar da Allah ya faɗa cikin suratul Hud. Sannan a cikin suratul Hijr tun daga aya ta 50 har zuwa 56, Allah madaukin sarki ya ba mu labari yadda Annabi Ibrahim ya kare da bakin nan, yadda suka tattauna da irin yadda aka samu magana na haifuwar shi Annabi Ishaq da bayanin yadda ya fito filla filla cika yadda Allah ya ce nabiyuhum an dhaifi Ibrahim.
ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم. قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟ قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون.
Jayyid. Allah ya ce wa nabiyuhum, ba su labari ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, an dhaifi Ibrahim, game da bakin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da suka zo masa. Idh dakhalu alaihi, Allah ya baka picture abin asalin yadda ma ya faru. Allah ya ce kawai yadda aka shi Annabi Ibrahim yana zaune cikin soransa ko gidansa, idh dakhalu alaihi, kawai sai suka shigo, babu ne mai saboda ba mutane ba ne, kawai sun shigo masa ne bagtatan. Idh dakhalu alaihi, kawai sun shigo masa ne, faqalu salama, sai suka ce amincin Allah ya tabbata gare ku. Qala inna minkum wajilun, Annabi Ibrahim sai ya ce kai ku saurara, gaskiya mu mun firgita da ku, mun firgita da ku, saboda ya kamata idan mutum zai shigo gida ya nemi izini a bashi dama, sannan a dan kintsa, sannan ya shigo. Amma kawai kun shigo mana kanmu hakan nan bagatatan sai ku ce mana aminci, gaskiya mun tsorata, kuma ba mu ji tafiyar ku ba, ba mu ga zuwan ku ba, kawai mun gan ku ne akan mu kun shigo mana, ba zai ka firgita ba. Qalu, sai mala'iku suka ce la taujal, suka ce Annabi Ibrahim kada ka firgita, inna nubashshiruka bi gulamin alim, mu mun zo ne muka kawo ma sako mai daɗi mai faranta rai, za mu maka albishi ne da wani yaro alimun mai cikakken ilimi, mai sani sosai. Da aka alim siga ce mubalaga daga fa'il, idan aka ce alimun mubalaga ce ta fa'il, tana cewa yana da ilimi mai ɗimbin yawa. Da aka yaron za a baka shi yana da ilimi sosai, yana da ilimi mai yawan gaske. Kala Annabi Ibrahim sai ya ce abashartumuni, Yanzu ni za ku wa albishir a wannan lokacin, ala an massani al-kibar, a bayan girma ya riga ya same ni, tsufa ya riga ya same ni, na yi tukub, ba da wani ƙarfi, ba da wani kuzari. Fa bima tubashirun? To wai na ji menene ma albishir din naku? Wani irin albishir ne za ku minni? Me matsayin wannan albishir din naku? Ya gravity sa yake? Qalu, sai mala'iku suka ce basharnaka bil haqqi, mu ba wannan albishir da muke maka din, muna maka albishir ne na gaskiya da babu wani wasa a cikin sa. Fala takun min alqanitin, kada ka zamanto cikin masu ɗeba tsammani ko masu ɗebe rai daga rahmar Allah. Alqanut shine ka dinga tsammanin Allah ba zai maka abu ba, ko Allah ba zai baka ba, ko Allah ya yaye ka. Yasa suka ce Annabi Ibrahim, kada ka zamanto cikin masu ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Da haka Allah madaukin sarki komai shekarunka, ko shekarar ka 1000 ne, in ya ga dama zai iya baka da. Ina ruwan Allah? Wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Idan ya so duk tsufanka ma zai maida ka yaro saurayi, ka rayu, ka sake rayu kuma ina ruwan Allah? Mutum ya mutu ma Annabi Isa alayhi salatu wassalam ya tada shi, ya sake sabuwar rayuwa, daga baya ne sake mutuwa. Da haka duk wannan mai sauƙi ne a wajen Allah. Da haka sai ki ce, shi yasa suke cewa qalu basharnaka bil haqq, suka ce mu fa mun maka albishir ne da gaskiya. Fala takum lil qanitin, kada ka zamanto cikin masu ɗebe tsammani daga samun abin da yake hannun Allah. Annabi Ibrahim a take sai an karo, qala, sai ya ce wa man yaqnatu min rahmati rabbih, waye zai ɗebe tsammani daga rahamar Allah? Waye zai cire rai daga abin da yake hannun Allah? Illa dallun, in ba mutumin da yake bacacce ba. Duk wanda kaga yake ganin cewa Allah ba zai iya bashi abu ba, ko Allah ba zai iya masa abu ba, ko ba zai samu abu hannun Allah ba, to wannan mutumin ya bace wa tafarkin ƙwarai na musulunci. Babu abin da yake fin ƙarfin Allah. Shi yasa malaman aqida suke da kaida cewa duk lokacin da kake ganin akwai abin da Allah ba zai iya yi ba, kana fita cikin musulunci gaba ɗaya, ka zama arni. Saboda sunan Allah madaukin sarki Al-Azizu ka ce ba gaskiya ba ne. Al-Aziz shine babu abin da yake gagaransa, duk abin da kaga Allah sarki yana so kawai zai yi shi. Yanzu a zamanin idan Allah ya so sai mai da tsoho yan shekara 80, ya zan yi? Tsoho yan shekara 80 yanzu muna zaune da shi da kire ke tafiya, Allah ya ga dama sai ya da shi saurayi kasa da mu ma. Wannan duk ne na Allah, babu abin da yake fin ƙarfin Allah, saboda shi fa'alun lima yurid ne, yana yin abin da ya ga dama ne a inda ya ga dama a lokacin da ya ga dama, ba kuma wanda yake tambaye shi, ba abin da yake gagare shi. Haka nan Allah sarki ya jidda wa Annabi Ibrahim cewa wannan dan fa tabbas ne za a same shi, Annabi Ishaqa, kuma sannan duk yadda ka tsufa kada ka yi tunanin Allah ba zai baka ba, Allah zai baka. Shi yasa cikin suratul Zariyat tun daga ayat 24 har zuwa ayat 30, Allah sarki ya ba mu labarin yadda Annabi Ibrahim ya fafata da bakin nashi, da Allah ya ce hal ataka hadith dhayf Ibrahim al-mukramin.
هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟ إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما، قال سلام قوم منكرون. فراغ إلى آلهته فجاء بعجل سمين.
Faraga ila ahlihi.
فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين.
Faqarrabahu.
فقربه إليهم قال ألا تأكلون؟ فأوجس منهم خيفة، قالوا لا تخف، وبشروه بغلام عليم. فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم. قالوا كذلك قال ربك، إنه هو الحكيم العليم.
Allah madaukin sarki a cikin suratul Zariyat ya ce hal ataka, shin ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shin ya zo maka ne wai hadithu dhayf Ibrahim al-mukramin, labarin bakin Annabi Ibrahim masu daraja? Idh dakalu alaihi, Allah ya ce tuna musu yayin da mala'ikun nan suka shigo ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, faqalu salama, Sai suka ce amincin Allah ya tabbata gare ku ya ku mutanen gidan nan. Qala salamun, Annabi Ibrahim sai ya ce amincin Allah ya tabbata kuma gare ku, amma qaumun munkarun, irin mutane da ba a san ku ne ku. Ya za ku shigo mana gida hakan nan kai tsaye kawai da mugan ku akan mu? Amincin Allah ya tabbata gare ku, amma sallama zaka miyar. Bayan ya miyar sannan sai ce qaumun munkarun, mutanen da ba a san su. Faraga ila ahlihi, kawai Annabi Ibrahim kafin ka ce mai sai tashi, da ya gane cewa baki ne, mutane ne suka zo masa ziyara, nagartattun bayi ne, sai ba su suka zauna a take. Faraga ila ahlihi, kawai sai sauri ya tafi wajen matarsa. Fa ja'a bi ijlin samin, kawai sai ya zo musu don dan maraki kosashe mai nama mai mai. Fa qarrabahu ilayhim, kafin ka ce mai an riga an gasa, an yi komai, an sa magi, an sa yaji, kaga wani har ya mishi ya tsinki. Fa qarrabahu ilayhim, kawai sai ya ajiye musu a gaban su. Qala ala ta'kulun, yaga can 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 ba wanda ya sa hannu ya ga, ba wanda ya sa hannu ya gutsura, sai ce ba za ku ci ba ne. Fa auje saminu mukifa, da yaga ba wanda ya kai hannu, kawai sai ya tsorata ya ja da baya. Hankalin shi ya fara gaya mishi cewa wayannan mutanen mala'iku ne, ba mutane ba ne. Qalu la takhaf, suka ce a zauna kada ka tsorata. Domin za zama muna ce kowane ce ni fa jama'a mala'ika ne, wani ta nan zai fita sai ya fice fara tana ta ina ya fita. Allah ba ta inda ma ba a fita ma za a fita yau. Qalu la takhaf, suka ce kada ka tsorata. Wa basharu bi gulamin alim, sai suka ce albishirinka, ce goro, muna maka albishir da samun wani ɗa, wanda wannan ɗan Allah mulki sarki zai masa yalwar ilimi, Allah zai bashi ilimi mai yalwa ƙwarai da gaske. Fa aqbalat imratuhu fi sarratin, kawai matar shi daga jin an fara maganar da da da, kawai sai ta dan kyallo ido ta ga me ake faɗa, ta ji an fara kiran da da kuma da mota kenan a duniya ba ta da shekaru 80 da ba ta da, dole hankalin ta tashi mana. Fasakkat wajaha, kawai sai ta fara marin fuskarta saboda daɗi. Wa qalat ajuzun aqim, tace Allahu akbar, tsohuwa dattijuwa bakarara da bata taba koda bari ba za ta haihu, Allahu akbar kabiran, saboda jin daɗi. Ka auna gani mana, macen da bata taba bari ba, bata taba haihuwa ba, a ce mata yau za ta haihu, wani irin daɗi za ta ji a ranta. Akwai wata mata da shekara ta 35 da yin aure ta haihu, da ta haihu tun ranar haihuwar ta mata suka cika mata garinta da kaya. Tiran da aka ce mata tana da ciki, ba ta yin bari ba a rayuwarta. Tun da aka ce tana da ciki, kawai kwana take tana Allah sallah. So nuna godiya ga Allah, shekara 35 da aurenta Allah ya bata da. To ba ma 35, ka duba mai shekara 80 da wani abu Allah ya bata da. Kuma sannan ba irin ma ya irin mu ba fa, duk dan annabi annabawa suke zama galibi. In ta haihu dan ta san annabi zai zama, idan ba ta haihu ba fa, Annabi Ibrahim ya rasu, ta yi misin wannan chain din, wannan bonanzar ya riga ya ƙwace mata. Da ga yasa take son ta samu ɗa saboda ɗanta zai zama annabi. Ta ce ikon Allah, dattijuwa bakarara wadda ba ta haihuwa ga shi yau za ta haihu, alhamdulillah. Qalu, mala'ikun ne sai suka ce mata kadhaliki qala rabbuki, ai yadda muka yi san miki saƙon nan kai da kai, hakan nan ubangijinki ya faɗa a gaya miki cewa zaki haifi ya, zaki haifi ɗa, ɗan ma kuma annabi, kuma mai ilimin gaske. Innahu huwal hakimul alim. Ya suka ce to ai shi Allah madaukin sarki alhakimu mai cikakken hikima ne a duk abin da yake yi, sannan al'alimu mai cikakken sani wajen abin da yake yi. Allah madaukin sarki ya riga ya san abin da ya dace da ke shine a baki da a wannan shekarun naki. Mai yiwa da an baki a shekarun da bai kai haka ba, ba san dan wa irin hali zai maida ki ba. Cikin hikimar Allah da ilimin Allah, Allah ya ga dacewar a baki da a wannan shekaru, shi sa Allah ya baki da a wannan shekaru. Sannan Yaqub alayhi salatu wassalam shine ɗa ga Annabi Ishaq alayhi salatu wassalam, jika ga Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Allah madaukin sarki ya bawa Annabi Ibrahim da matarsa Sara tsawon rai na sun ga ɗansu kuma sannan sun ga ɗan ɗansu. Kaga wanda yake ƙara musu ƙarfin imani da kuma cewa babu abin da ke gagara Allah, dan jikan kama ɗanka ne ai. An gane? Sannan kuma Annabi Ibrahim, Annabi Yaqub alayhi salatu wassalam shine farkon wanda ya fara gina Baitul Maqdis. Shi ya fara gina Baitul Maqdis. Shi yasa an tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullahi, ayyul masjid wudi'a awwalan, wani masallaci Allah madauki sarki ya fara sawa a gina? Manzala sai ce Baitullahi al-Haram, ɗakin Allah madauki sarki na garin Makka. Summa ai aka ce manzo Allah daga nan sai wanne? Sai ce Masjidil Aqsa, sai masallacin Qudus. Sahabin sai ya ce ya manzo Allah, Abi Dhar ya ce ya manzo Allah, tsakanin su kuma shekara nawa? Manzo Allah sai ya ce tsakanin su shekara 40. Wannan hadisin da yake cikin sahihain, malamai suka ce hujja ce tabbatacciya da ke ƙara tabbatar da wanda aka yanka, aka nema a yanka Annabi Ismail ne ba Annabi Ishaq ba. Kuma sannan wanda yake ƙara tabbatar maka cewa Annabi Ishaqa da Annabi Yaqub tsakaninsu a shekarun haihuwa babu nisa sosai. Kina kamar ka ce Annabi Ishaq ya yi aure da wuri, ya haifi Annabi Ishaq, Annabi Yaqub kai. Saboda wanda ya gina masallacin Makka, manzo Allah yake cewa masallacin da aka fara ginawa shine ɗakin Allah mai alfarma ba. Waye gina? Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, wanda a bayan maganan ginin ne ai maganan yanka ta taso. Bayan an gina ɗakin ne ma sai ya ce to ya ɗana, tunda mun gama gina ɗakin nan, ga wani mafarki da na yi, Allah ya ce in yanka ka. Kaga Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suka yi wannan aikin. A bayansa, a bayan ginin ɗakin Allah da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, aka haifo Annabi Ishaqa. A bayan haifo Annabi Ishaq aka haifo Annabi Yaqub. A wannan haifo Annabi Yaqub ne har ya girma ya gina Baitul Maqdis. Duk tsakanin ginin Annabi Ibrahim da ginin Annabi Yaqub Baitul Maqdis shekara 40, wanda tsakanin su kuma akwai ɗan shi mai suna Annabi Ishaq. Muna gane kuwa? Kaga wannan zai tabbatar maka kenan Annabi Ishaq ya yi aure da wuri, ya haifi Annabi Yaqub. Annabi Yaqub yana da ƙarancin shekaru sai je gina Baitul babban ɗakin Allah mai kuma Baitul Maqdis. Dan tsakanin ginin Annabi Ibrahim madakin Allah da ginin Annabi Yaqub ma Baitul Maqdis shekara nawa? 40. Kaga zai nuna maka cewa tsakanin Annabi Ishaq da haifu Annabi Yaqub har ya girma ya ginin da zai gina Baitul Maqdis, tsakanin su zaka ce babu nisa. Kai ya ce an yi aure da wuri. Muna ganewa kuwa? Wanda yake ƙara tabbatar da kenan wanda aka so a yanka ba Annabi Yaqub ba ne. Sannan ayat da Allah mulki sarki yake cewa wa min zurriyyatihi ma muhsinun, daga cikin zuriyarsu Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq, Allah ya ce akwai muhsin, akwai mumini mai kyau ta bautar shi ga Allah, sannan akwai zalimun li nafsihi, akwai mai zaluntan kansa. Allah ya ce zaluncin ma mubin, a fili yake. Wanda yake tabbatar da abin da Annabi Ibrahim ya roka a lokacin da ya gama gida ɗakin Allah, da yake cewa rabbi ja'al hadha albalada aminan, ya Allah ka sanya wannan ɗakin. Yayi a cikin suratul Ibrahim, yayi a cikin suratul Baqara, yake cewa ya Allah ka sanya wannan ɗakin ya zamanto aminan, amintacce, wajnibni wa baniya an na'budu al-asnam, Allah ka tseratar da ni, ka nesanta ni, ni da 'ya'yana mu bautar gumaka. Wanda yake tabbatar da 'ya'yan Annabi Ibrahim din na jikinsa na kusa-kusa ba za su yi bautar gumaka ba. Shi yasa ma yake cewa innahunna rabbi, ya ce ya Allah innahunna adlalna kathiran minan nas, Allah gumakan nan sun batar da mutane masu yawan gaske, faman tabi'ani fa innahu minni, cikin 'ya'yana da zuriyata ya Allah duk wanda ya bi ni kan addini na da tafarki na to yana tare da ni, wa man asani, Allah duk wanda kuma ya saba mai, ya ƙi bin addini na, ya ƙi bin tafarki na, fa innaka ghafurur rahim, Allah kai ne mai gafara, kai ne mai jin kai. Kaga wannan ayar Annabi Ibrahim da kanshi ya faɗi cewa rabbi innahunna adlalna kaseeran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni, cikin yayana duk wanda ya bi ni kan addini na da aqidata da tafarki na to Allah ina tare da shi 100% nawa ne. Amma wa man asani, duk wanda ya saba min, ya ki bautar ka ya Allah, ya ki bin ka a matsayin abin bauta, fa innaka ghafurur rahim, Allah kai ne mai gafara, kaga dama ka yafe mishi, in ga dama kuma ka azabtar da shi. Kaga shi ma nan Annabi Ibrahim ya roki Allah cewa Allah ka sa yana da zamanto masu bauta, amma ba lalle su zama duka masu bauta ba, cikin zuriyarsa an samu masu bautar gumaka. Me yasa? Shine dukan uban Larabawa.
Kuma cikin tsatsan Larabawa an samu masu bautan gumaka ai. Ga kakannin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga Larabawan da Annabi zai tarar da su suna bautan gumaka, wadda tsatso ne na Annabi Ibrahim, tunda 'ya'ya ne ga Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, Annabi Ismail kuma dan Annabi Ibrahim ne. An gane? Shi yasa malamai suke cewa akan iya samun mutumin kirki da yafi kowa kirki ya haifo ɗa da yafi kowa zama kangararre kuma. Ba kaga in dai ka cire Annabi sallallahu alaihi wasallam a duk halittun duniya, babu mutumin da yake da daraja da kima da martaba da kusanci ga Allah sama da Annabi Ibrahim. Amma a cikin tsatsansa da zuriyarsa an samu wanda ba su bauta Allah ba. Kenan mutumin kirki yana iya haifo wanda ba na kirki ba. Sannan kuma ana samun mutumin da yafi kowa zama mutumin banza, kamar Abu Lahab ya haifo ɗa Ikrima, kaga shi kuma ɗan shi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma musulmi ne. Shi yasa Allah yake cewa yukhrijul hayya min al-mayyiti wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Allah kana iya cire rayayye a cikin macacce, ka cire macacce a cikin rayayye. Dan duk mai rai, duk musulmi shi ne mai rai. Ana iya samun musulmi ya haifo arni, shi kuma duk arni duk dukiyarsa, duk arzikin shi, duk abin da yake yi, to dai yake da macacce ne, saboda rayuwarsa da ita da babu duk ɗaya ne. Dan babu abin da ta masa amfani sai bala'i. Kullum karuwan zaman da yake yana ƙara wa kanshi laifi ne a wajen Allah, saboda yana ƙara cewa Allah ba abin bauta ba ne. Mun gane sannan kuwa kaga kenan dire yake da matacce ne. To amma sai ka samu ga mutum kafiri, arni, matacce, amma ya haifo ɗa musulmi rayayye. Wannan haka Allah musulmi yake abinsa, ba yadda Allah bai ji al'amuransa. Da haka uba bai da tasiri cikakke akan addinin ɗansa. Za ka haifo ɗa ya canza addini. Shi yasa manzo Allah ya ce ma min mauludin illa wa qalil al fitra, babu wani yaro da ake haifan sa face ana haifan shi kan musulunci, amma babansa zai iya canza masa addini da shi ba yahude ko ba nasare ko kirista ko ba majusi. Amma yaron in ya hankalta ya girma yana iya kuma dawowa kuma addinin musulunci din, tunda dama asali fitratullahi allati fatara an-nas alaiha, kan wannan Allah ya halice shi. Shi yasa lokacin da zai dawo musulunci bai jin wai yayi wani abin da baƙo ne shi, kawai a ransa zai ji dama nan dan gida ne dawo gidansa. Amma duk musulmi da tsautsayi ya sa ya zama kafiri, kowane addini ya koma sai ya ji cewa kaman ya bar duniya ne ya kuma wata duniya yana rayuwa ne. Zai ji abin gaba ɗaya bambara kwai, ya zama wani bako hakan nan. Amma duk wanda ba musulmi ya musulunta, za ga ya samu nutsuwa dan kawai an wuri kuma gidansa na tsamiya. Dama Allah ya halicce shi ne akan musulunci. Malamai suka ce Annabi Yaqub alayhi salatu wassalam, mahaifinsa Annabi Yusuf, lokacin da ya gina Baitul Maqdis ya roki Allah madaukin sarki wasu abubuwa guda uku. Yace rabbi ghfirli, ya ce ya Allah, Annabi Sulaiman. To malamai suka ce Annabi Sulaiman ya yi ginin Baitul Maqdis har yayi addu'o'i guda uku, roki Allah guda uku cewa rabbi ghfirli, ya ce abu na farko, ya Allah ka gafarta min zunubaina, wa habli mulkan, Allah ka bani wani mulki wanda wannan mulkin la yanbaghi li ahadin min ba'di, ya zama bayana Allah babu wanda za a bashi irin mulki na. To sai malamai suka ce ya zami da kuma cewa Annabi Yaqub shi gina Baitul Maqdis, ga kuma Annabi Sulaiman shi ma shi gina Baitul Maqdis. Malamai suka ce asalin wanda ya fara gina Baitul Maqdis shine Annabi Yaqub. Shi Annabi Sulaiman ya zo ya yi renovation ne, da aka yi ɗakin ya gidan Baitul Maqdis din ya kusan rushewa duka, da aka ya zo ya gina shi kamar sabo. Idan masallacin nan ya rushe ya kusa zama ƙasa, ya kusa zama babu shi, idan wani ya zo ya gina sai ya ce zuwa ya gina, wanda ya zo na biyu ba. Amma idan magana asalin gini wa ya gina, sai a ce amma asalin wanda ya fara ginawa shine wani. Kuma na ganewa wanda ya fara ginawa za a ce shi ya gina, sannan wanda ya kusa lalacewa kuma ya zo ya asasa shi za a ce shi ma ya gina. Da haka ginin da ake cewa Annabi Sulaiman ya yi ba wai daga farko ba ne, a ya jaddada ne akan ginin da Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam yayi. Allah ganar da mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala.